Masoyan Zainab mai agogo kuna ina.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, sunana Zainab mai agogo ɗauke da ci gaban labarin ku mai suna Ƙungiyar Asiri, wallafar Halimatu Sadiya Muhammad Lima. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce bayan sun zo gida, Zainabu ta kalle su ta ce, amarya da ango mu kwana lafiya. Maya kuwa binta ta yi da kallo har ta ɓace wa ganin su. Muhammad kuwa gyara jar motar yayi, sannan ya zagayo gefen ta ya riƙo hannuwanta ya ce, ina miki barka da zuwa gidan masoyinki kuma mijinki a matsayin matarsa ta aure. Shiru ta yi bata amsa mata ba, domin jikinta ya yi sanyi a karo na farko. Tunda ta fara wannan abin bata taba jin za ta yi nadama wata rana ba ko karyewar zuciya. Gani take yi kamar ba ta yi wa masoyan adalci ba. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Mukullin ɓangaren ya ciro daga cikin mota ya buɗe, ya saka hannunsa cikin nata suka shiga da sallama. Wani irin daddaɗan ƙamshin amarci ne ya doki hancinsu, haɗi da kyau da tsarin falon ya yi musu. Ya zaunar da ita a saman ɗaya daga cikin kujerun ya koma cikin mota. Leda ya ɗauko wacce kaza ne a ciki da kuma lemu. Ya dire mata ya ce, bismillah amaryata, ki ci, na san kina jin yunwa, bar na yi wanka. Tana kallon sa ta cikin mayafi har ya shige ɗaya daga cikin ɗakunan, sannan ta yaye mayafin tare da ƙarewa falon kallo. Ya tsari sosai, ko miya na tsaye yake. Ta yi murmushi kawai, tana zaune a wurin bata ko iya yunƙurin taɓa naman ba, ballantana abin sha. Sanye cikin jallabiya ya dawo falon tare da yin turus, ganin babu abin da ta taɓa a wurin. Gabanta ya zauna tare da ɗora kansa a saman cinyarta, sannan ya ɗora hannunsa a saman fuskarta ya ce, me yasa baki ci komai ba? Hawayen da ya zubo mata ta share, a ciki ta amsa da bana jin yunwa. Dan nisawa yayi, me ke damun ki ne wai? Mun daɗe muna jiran wannan rana ta zo, mun sha gwagwarmaya kafin lokacin, amma me yasa zaki dinga zub da hawayenki? Wani sanyi ta ji a cikin zuciyarta sai ta kwantar da kanta saman nasa ta ce, ina matuƙar son kasancewa da kai a kowane lokaci. Kuma ina matuƙar son duk lokacin da zaka kwantar da kanka akan cinyata ka faɗa min irin yadda kake ƙaunata. Ina matuƙar godiya da mafarki na ya zamo gaskiya a yau. Ina matuƙar son ka mijina. Dagowa yayi suka ƙura wa juna idanu na wani ɗan lokaci, sannan ya ce, bar na ciyar da ke. Yana ƙoƙarin cire kazar daga cikin ledar da aka nannaɗe ta. Ya ɗauki yanka ɗaya ya saka a bakinsa, ya kamo bakinta zuwa nasa ta gutsura. Haka ya rinka ciyar da su har suka kammala, sannan ya zuba madara a cikin bakinsa, ta tara nata ya zuba mata, sannan ya kwashe ledar da sauran tarkacen zuwa kicin ɗinta. Yana dawowa ya rufe ƙofar falon da ki ya kashe wuta, sai na wayarsa kawai ya kunna, ya dawo har inda take zaune ya dago ta zuwa jikinsa. A hankali ya furta, masoyiyata, wani ɗaki kika zaɓar mana a yau? Dan juya idanuwanta ta yi sai ta nuna wani da hannunta. Faɗin tsaruwar bedroom ɗin nasu ɓata lokaci ne, domin komai na ciki mai tsada ne. Ya umarce ta da ta watsa ruwa su gabatar da nafila. Babu musu ta nufi banɗaki ta yi wanka. Zuciyarta cike da wasuwasin kada wani abu ya shiga tsakaninta da mijinta ya gane bata kawo budurcinta ba. Wannan dalili yasa ta ɗauki lokaci mai tsayi ba tare da ta fara wankan ba. Gajiya yayi da jira ganin har 12 ta yi. Kawai sai ya nufi banɗakin yana faɗin, lafiya na je ki shiru ko kina buƙatar taimako ne? Dan ƙwanƙwasa ƙofar ta yi alamar lafiyar ta ƙalau. Sannan cikin hanzari ta watsa ruwan tare da ɗauro alwala, ta fito ɗaure da zaninta na atamfa. Sai kuma ta yafa mayafinta, yana zaune a saman sallaya yana tasbihi. Closet ɗin ta yi sliding ta buɗe, kayanta ne a ciki an jera gwanin ban sha'awa. Ta janyo wata rigar bacci faraƙal har gwiwa mai hannun vest ta saka, ta ɗauki babban hijabi har ƙasa, ta dawo gaban madubi ta fesa turarurruka kala-kala a jikinta. Shiko yana kallon ta kawai ta gefen ido cike da so da ƙauna. Bismillah ya furta hakan tare da daidaitawa ta bi bayansa, shi kuma ya ja su nafila raka'a biyu cike da addu'o'in neman albarka da zuri'a ɗayyaba a rayuwar auren nasu. Bayan wasu awanni da suka shuɗe, gadon duk ya yamutse alamun wani abu ya faru. Kukan Maya ke tashi ƙasa-ƙasa a ɗakin. Ta cusa kanta cikin filo, hannun Muhammad na shafa bayanta alamar rarrashi. Kin shiru haka nan, ko na miki abin da ba kya so ne? Ƙara sautin kukanta ta yi sosai tare da rungume shi tsama jikinta tana shashshekar kuka na baƙin cikin rashin kawo budurcinta gidan wanda ta fi so a zuciyarta. Ya ce, kin san babban abin da nake tsoro a cikin rayuwata kuwa shine na rasa ki. Ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Kiss ya manna mata a goshi da kuma ta jere, sannan ya nisa yana ƙoƙarin share hawayenta. Idanunta cikin nasa ya ce, na yanke wani hukunci. A razane ta raba jikinta da nasa, zuciyarta na dukan uku uku. Allah ya sa kunnenta ya jiyo mata abin da zuciyarta za ta iya ɗauka. Ta furta, menene? Maido ta jikinsa ya yi tare da ƙara haɗe goshinsa da nata wuri ɗaya, a sanye ya furta, ke ce matar da zan zauna da ita har ƙarshen rayuwata.
Matar da nake fatan ta haifa min yara masu yawa, kuma matar da nake fatan mu tsufa tare da ita har abada. Ina son ki a yau da gobe har ma ƙarshen rayuwarmu. Wani irin runguma ta kai masa tare da ƙanƙame shi, sai da ya ɗan ture ta saboda ta matse shi sosai, kuma yanayin kwanciyar tasa bai yi balance ba. Cikin ido ta kalle shi ta ce, "Kayi alƙawari?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa," tare da shigewa jikinta suka ci gaba da faranta wa juna zuciya. Zainabu kuwa kuka sosai ta dinga yi a wurin har sai da kanta ya fara sarawa sosai, sannan ta kwanta a saman kafet tana ajiyar zuciya. Tana tunanin yanzu haka mijinta na ɗaki ɗaya da wata matar ba ita ba. Yana mata irin abubuwan da ya saba yi mata, maybe ma fiye da yadda yake yi mata tunda ita budurwa ce, kila ya fi enjoying nata akan ita wacce suka kwashe shekaru masu yawa a tare. Wani kuka ta sake fashewa da shi tana dukan kanta da hannuwanta duka biyu. Ya Allah, me yasa haka yake faruwa da ni ne? Ina ƙoƙarin faranta masa, shi ma yana ƙoƙarin faranta min. Me yasa yanzu komai zai canja mana a lokaci guda? Babu irin mugun tunanin da bai zo wa zuciyarta ba a daren, ji take yi kamar ta ƙona gidan kowa ma ya huta. Istighfari ta shiga maimaitawa har zuciyarta ta fara sanyayawa, ta samu ƙwarin gwiwar zuwa ɗaki ta watsa ruwa, tare da ɗauro alwala ta zauna da Alƙur'ani a hannunta tana karantawa. Har zuwa wani lokaci ta ji zuciyarta ta yi sanyi sosai, sannan ta gabatar da nafila da taimakon Allah da addu'o'i har bacci ya sace ta. Bacci mai nauyi sosai ta yi wanda har ya sa ta makara sallar asuba. Bayan ta yi dar tana zaune saman sallaya sai tunani take yi akan abubuwan da suka faru da ita a daren jiya. Domin daren jiya shine dare mafi tsayi kuma mafi duhu da ya kasance mata a cikin rayuwarta. Ganin tunanin zai sake sa ta cikin damuwa ya sa ta miƙe ta shiga gyaran gida. Sai da ta gama tsaf sannan ta kunna turaruka kala-kala na ƙamshin ɗaki ta shige wanka. Ta caɓa ado sosai wanda bata san ta iya irinsa ba tunda Allah ya halicce ta. Misalin ƙarfe 10 na safiya tana chat da ƙawayenta ta ji alamar mota ta shigo gidan. Motoci biyu ne. Sai ta kanta ta yi sosai yadda ba za su fahimci halin da take ciki ba. Hankalinta na kan waya ta ji bugun ƙofa. Ko da ta buɗe, ‘yan uwan Muhammad ne su uku. Can wurin sashen Maya mata uku ne tsaye, alamar ‘yan uwanta ne sun zo yin sallama ne za su koma. Da fara'a ta gaisa da ‘yan uwan mijinta tare da ba su izinin shiga ciki. Suka ce, "Sanda ƙoƙari Zainaba, ya kaɗaici?" Ta ce, "Bismillah ku zauna mana anti, ya kuka tashi?" "Lafiya lau Zainaba, amare ba tashi ba ko?" Murmushi ta yi ta nufi hanyar kicin ta samo musu abin taɓawa. Sashin Maya kuwa bugun ƙofar da ake ta yi ne ya tashe su daga nan nauyin baccin da suka koma bayan sallar asuba. Tsaki ta ja a zuciyarta, a tunaninta Zainaba ce. Jalabiyarsa ya lalubo ya saka, ya leƙa ta windo ya ce, "A sa anti ne, ki shiga ban ɗaki ki gyara jikinki, bari na fita." Ya nufi hanyar fita, har ƙasa ya kai suka gaisa, ya yi musu iso cikin falon. Ɗaya daga cikinsu ta ce, "Ku yi haƙuri mun ɓata muku bacci, dama mun shirya tafiya ne, jirgin safe za mu bi, shine muka shigo a yi sallama." Cike da jin kunya ya sauke kansa ƙasa, "Mun gode kuwa, bar na dubo ta." Ko da ya shiga har ta fito daga wanka tana ƙoƙarin goge jiki. Ya ce, "Ki sauri za su tafi ne, bar ni ma na watsa ruwa." Bata tsaya dogon kwalliya ba, ta saka kaya masu kyau, ta fesa turare, sai sarka da ɗan kunne da ta sa, ta fito a gurguje. Ta faɗa jikin antinta ta ce, "Na yi missing ɗinku sosai." Dariya suka fara yi mata suna faɗin, "Kaji yarinya da iya yi, wai ta yi missing ɗinmu. Kina nan kina sharɓar bacci har rana ta fito? Kin manta ma muna garin nan. Dubi gidan, ko ƙamshin amarci ba kya ji yana tashi. Anya za ki yi abin ƙwarai kuwa Maya? Dan Allah kada ki ba mu kunya, kin san ba ke kaɗai ba ce. Ba na so ki saki jiki ya ga gazawarki." Ta ce, "Insha Allah zan kula gwaggo. Yanzun nan ma zan gyara." Ta nufi hanyar bedroom ta gyara gadon tsaf. Ta feshe ko'ina da room freshener. Ta dawo falo ma ta fesa, sannan ta jona bona bayan ta zuba haɗin turarruka kala-kala na itace a ciki. Nan take gidan ya ɗau ƙamshi sosai domin ba sai an share ba, tsaf yake. Wurinsu ta dawo suna ta hira. "Yanzu ki ɗauko mayafinki mu shiga ɓangaren abokiyar zamanki ku gaisa, mu yi mata sallama. ‘Yan uwan shi da muka zo tare sun zo muku da kulolin abinci daga gurin hajiyarsa. Sannan Ramatu ta aiko miki da saƙo na farfesun kifi ne wanda ya ji zogale da kayan ƙamshi, wai ki cinye shi duka." Ɗaya daga cikinsu wacce ta fi su yaranta kuma ita ce ta rinƙa bin Zainab da harara a gidan Hajiya, ta haɗe fuska ta ce, "Gaskiya goggo, wannan ba ‘yanci da girma kuke sayawa Maya a gurin kishiyarta ba. Haba, sai ka ce ita Zainaban ‘yar gwal ce? Komai sai a ce Zainaba, Zainaba dai." Fitowar Muhammad ya sa ta yi shiru. Shirye yake tsaf cikin shadda mai kyau da tsada. Sai sheƙi yake yi yana fara'a, ya ce, "Sannun ku da zama, zan shiga wurin Zainaba. Akwai ‘yan uwana da suka zo ganin mu suna can. Yauwa, sai mu tafi gaba ɗaya. Dama maganar da nake yi wa Maya kenan." Har ya fuska Maya ta yi domin ba haka ta shirya zama da kishiya ba.
A tare suka jera zuwa sashen da ke cike da 'yan uwansa, domin duk wanda ya zo ganin amarya nan yake yada zango, ita kuwa ta amshe su hannu biyu cike da fara'a. Sallamar Muhammad ya maido da hankalin kowa wurinsu. Amarya kanta na ƙasa tana ɗingisawa wajen ta nuna wa Zainaba cewa wani abu ya faru tsakaninta da mijinta. Nan da nan ko hankalin kowa ya dawo kanta. Zainaba dai ta yi murmushi wanda ya fi kuka ciwo, ta girgiza kai alamar har yanzu da sauran yarinya. Kusa da Muhammad ta tsaya tana karewa Zainaba kallo irin na raini, duk da babu wani kwalliyar fuska da Maya ta yi, amma ta yi kyau. Kamshi kawai ke tashi a wurin. Wani irin faduwar gaba da kishi ya ziyarci Zainaba, amma ta danne ta amsa sallamar su ta miƙe domin ba sauran zama. Aka shiga gaishe-gaishe, daga bisani gwaggon Maya ta ce, "Zainaba, ga kanwar nan amana mun kawo miki, da fatan za ki riƙe mana ita akan gaskiya da amana. Idan ta yi ba daidai ba, don Allah ki ɗora ta akan hanya, ba ma fatan wani baraka ya taso a tsakaninku." Tunda ake maganar idanunta kyam cikin na Maya domin ta ga reaction ɗinta da yadda za ta ba su amsar da ya dace da maganganunsu. Ta ce, "Ku cire shakku a zuciyarku a kaina, ku ɗauka tamkar yadda Shafi'u mijin Ramatu zai iya auren Maya bayan babu ranta, haka Muhammad zai iya aurenta ina raye. Ashe kuwa tunda har akwai aure tsakaninta da mijin antinta, kuma za ta iya zaman aure da shi, ai bani da matsala da ita. Saboda ni ce na umarta kuma na raje mishi ya aure ta. Ina ga na gama mata dukkan wani halacci a rayuwa. Fatan ba za ki zama butulu mai manta alkhairi a gaba ba kanwata." Idanunta har lokacin yana cikin na Maya da ke zabga mata harara. Washe baki kowa ya wurin, manya na faɗin, "To kin ji ke Maya, sai a zauna da zuciya ɗaya kuma ki bata girman da Allah ya bata. Fatan Allah ya haɗa kawunan kori ɗaya." Miƙewa suka yi domin tafiya. Zainabu ta ce, "Har za ku tafi? Ga abinci nan Hajiya ta aiko." Antiraliya ta galla mata harara ƙiri-ƙiri ta ce, "'Yar ƙanwata Maya, tashi mu tafi, akwai wani sirri da zan baki domin muna so nan da watanni 9 mu dawo shagalin haihuwar 'yan biyu masu kama da ubansu. Cikin Allah da Annabi zaki kamar yadda kowace mace ke yi mai lafiya, ba wai cikin dashe ba." Maganar ta matuƙar yi wa Zainabu ciwo har hawaye sun tara idanuwanta. Ta kama hanyar kicin tana faɗin, "Bari na haɗa muku abincin a basket sai ku tafi da shi ɓangaren naku ku ci a can. Ina ga kunya take ji, nan jama'a sun yi yawa." Jikinsa sanyaye ya bi bayan ta har kicin, tana isa ta haɗa kanta da bango tare da fashewa da kuka a hankali, gudun mutanen da ke falo kada su ji. Aka ya same ta sai ya juyo ta suna fuskantar juna, ya ce, "Zita, Zita, ni kaɗai ne ba na son ganin hawayenki. Domin har cikin zuciyata nake jin zubar wannan hawayen. Wallahi ke kaɗai ce mace ɗaya da nake yi wa wani irin so wanda baya misaltuwa. Na rantse miki da Allah babu abin da Maya ta kai ki, ballantana har tafi ki da shi. Kaddarar ƙarin aure ne kawai yasa na aure ta. Domin ni dai har yanzu na kasa tantancewa tsakanin santa ko kuma sha'awarta nake yi. Ina tabbatar miki a yau da safen nan na ji kaso 30 cikin irin san da nake mata ya ragu. Albarkacin ki kawai za ta ci a cikin gidan nan Zita." Rungume mijinta ta yi sosai tana kuka mai ciwo tare da ƙara jin mugun kishin Maya. Ya ce, "Ki yi haƙuri haka nan, kin ga akwai mutane a gidan. Ko ba kya son cike ladan ki ne a matsayin ki na mace ta gari kuma 'yar aljanna?" Take ta ji dukkan wata damuwa ta kau a zuciyarta sai ta fara murmushi. Ya ce, "Yauwa ko kefa, yanzu wanke fuskar ki a nan kada kwalliyar ta lalace. Mu je ɗaki zan faɗa miki wani albishir mai daɗi, kin ji?" Hanyar da za ta sada shi da falo ya nufa. Tana jin sa ya haɗa kan duk matan da yaran da ke wurin zuwa ɓangaren Maya da kulolin abinci. Jin wurin yayi tsit yasa ta fito, ai kuwa ba kowa. Ta kwashe plate da kuma cups ɗin da ta kawo musu abin taɓawa ta ɗauraye a kicin, sannan ta dawo tana ƙara gyara falon nan ta ji shigowarsa. Ta ce, "Me yasa ka kore min abokan hira? Alhali kai ba zama za ka yi a ɓangaren ba." Murmushi ya yi, "Na musu wayan manya ne. Ai ganin amarya suka zo yi, menene na tarewa a ɓangaren uwar gida? Na kai su inda suka zo ne a bar min matata ta huta." Dariya ta yi ita ma, ya riƙo hannuwanta zuwa ɗakin baccinsu. "Gaskiya ɓangaren nan naki ya ƙara min kyau sosai. Musamman wannan kwalliyar da kika cakare, sai ka ce ke ce amaryar." Saman gado ya haye sosai tare da kishingiɗewa. Ita kuma ta hau kan side drawer na gefensa ta zauna ta ce, "Ni ce amarya kuma uwar gida a zuciyar mijina. Don Allah ka tashi mu je ka ci wani abu, kaga rana ta yi." Ya ce mata, "Menene kike wani zama nesa da ni kamar kin ga dodo?" Ta ce, "Allah ya baka haƙuri, na ga ba kwana na ba ne, ɗakin amarya kake har kwana 7." Tsaki ya ja a taƙaice, "Matsala na kenan da mata biyu, baka da wani yancin kasancewa da wacce kake ra'ayi sai mai kwana. Gaskiya a daddafa zan yi kwanakin nan 7. Sannan maganar raba kwana, kwana ɗaiɗai nake so, kada kewarki ta yi min yawa."
Jin kanta ta yi wata hajiya babba, wai yau ita ce Muhammad ke yi wa irin wannan kalamai, ga amaryarsa can ita kaɗai. Anya ba makircin namiji ba ne? Ta ce, "Ka same ni a teburin cin abinci idan ka gama zolayar tawa." Ta yi gaba abinta ta bar shawarar. Dariya ya mai isarsa har da dafe ciki, a zuciyarsa ya ce, "Ashe kin san gaskiya zolayar ki nake yi. Mata kenan akwai ƙaramar ƙwaƙwalwa, in banda abinta ma ni da ke da sabuwar amarya 'yar shila, mai zai dame ni da wata uwar gida? Ni ban ki ta bani watanni 6 ko fiye ba ma a ɗakin amaryata." A ɓangaren Karima kuwa, ta warware envelope ɗin da aka bata ta fara karantawa kamar haka. Sunana Sa Abdulmalik Barkindo, kuma ni babban jami'in tsaro ne na farin kaya. Na ɗauki aƙalla shekaru 3 ina bibiye da wannan kes na Rash, ban samu nasara a kanta ba, domin mace ce ita mai mugun wayo da sanin kanta. Haɗi da ɗaurin gindin da ta samu a wurin wasu daga cikin manyan masu ruwa da tsakiya a gwamnati. Wannan dalili ya sa na ɓadda kama na shiga jikin Big Guy sosai ta hanyar zama ɗaya daga cikinsu domin cimma burina a kansu. A yanzu babu wani sirri da ban sani nasu ba, kuma ina da damar damƙe su a duk lokacin da nake so. Sai dai babban matsala ta Rash ita ce kawai za ta iya kawo ƙarshen wannan gurɓatacciyar ƙungiyar asirin nasu. Zan so ki ba mu haɗin kai mu kawo ƙarshen wannan guje-gujen na 'yar uwarki, ko Allah zai saka ki samu ingantacciyar rayuwa a gaba. Na yi alƙawarin kuɓutar da ke daga gidan nan a asirce ba tare da kowa ya sani ba. Idan kin aminta za ki sada ni da 'yar uwarki a sauƙaƙe. Ina jiran amsa, zan zo cikin shiri a gobe irin wannan lokaci. Ta karanta takardar nan ya fa ƙirga. Ƙwaƙwalwarta ta gaza tsayar da tunani guda ɗaya. Wani sashin na ƙarfafa mata gwiwa ta kawo ƙarshen wannan tashin hankali da zalunci. Ko babu komai za ta zama silar kuɓutar ɗimbin al'umma daga zaluncin su Big Guy. Yayin da wani sashin ke gargaɗinta ta riƙe alƙawarin da ta ɗauka na 'yar uwarta. Ita kuwa Rash a ɓangaren ta yanke shawara ta yi za ta haɗa kan dukiyar Mr. Aditya da ke hannunta har muhimman abubuwansa da yake ajiye a wurinta ta gudu da shi wata ƙasar. Domin ba za ta taɓa kuskuren aminta da wani ba a wannan lokaci, musamman ma ɗan Najeriya. Tsaf ta shirya ta haɗa dukkan wani abu da ya kamata ta ɗauka. Ta fito ta saka a boot ɗin wata mota da ya bar mata tana amfani da ita. Sannan ta dawo ciki ta shirya tsaf ta ƙara komawa ta buɗe gate ta fice a guje, bata san inda za ta dosa ba ma. Gudu sosai Rash take shararawa har ta isa wani ƙaramin ƙauye inda hanya ya rabu gida uku, sai ta rasa kuma inda za ta bi, domin idan ba sanin kan wuri kai ba za ka iya mai da kanka cikin gari. Wani saurayi ta gani yana tafe da keke, da alama sauri yake ya isa ƙauyensu. Ya fito ne cin kasuwar wani ƙauye, ta dakatar da shi cikin harshen Bengali, ta tambaye shi ina duka hanyoyin nan suka dosa. Ƙare mata kallo yayi a tsorace domin ba ta yi kama da ƙabilarsu ba, kuma yana mamakin yadda ta iya yaren su. Sake maimaita tambayar ta yi, tana nuna masa ita 'yar makaranta ce, hanya ce ta ɓace mata. A taƙaice ya yi mata bayanin inda duka hanyoyin suka dosa. Ajiyar zuciya ta sauke ba don ta gane komai cikin bayanin nasa ba. Godiya ta yi masa ta bi hanyar da ya ce zai sada ta da airport, ko ba komai tana iya barin ƙasar tunda akwai isassun kuɗi a tare da ita. Zainabu kuwa tana wurin teburin cin abinci ta gama shirya komai, shiru bata ji fitowar Muhammad ba har ta gaji da jira sai ta koma ɗakin da mamakinta baya ciki. Banɗaki ta leƙa baya nan. Haka ta dinga dudduba shi a cikin gidan, babu shi babu alamunsa. Girgiza kai kawai ta yi ta ce, "Namiji kenan. Komai ƙwaƙwafinka ba za ka taɓa gane inda ya dosa ba." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.